Sarauniya TV, tashar al'umma.
Hijabi. Kaddara Allah ke yi, ba wani bawa ba. Lokaci guda rayuwa za ta sauya, ba mai hanawa. Allah shi ke azurta bawa, ba wani ba. Allah shi ke talauta bawa, ba wani ba. Haƙuri shi ke sawa mutar ba wai ba. Rabonka ya tsaga, ba mai hana ka. Hijab.
To abinda ya sa ka ji na ce ka zo, ina so in ganka ne khasatan, da magana ce ta shafe ni da kai, ba magana ce da ta shafi in ganka a ko'ina in maka magana ba. To shi yasa na ce ka zo, ina son ganin ka. Har na tuttura ma ba mu abin nan ba. To abin da ya sa maganganu suna yawo, kai kuma so muke nan gaba Allah ya girmama ka, ya kare mutuncin ka, ya ɗaukaka ka, ka kai duk matsayin da muke fata, kuma ya baka zuri'a ɗaya ba. To akan hanyar zama hakan, in mun ga wani abu zai zama wasuwasi, to sai mu ba da shawara. Amma iyakacin mu mu ba da shawara. Shari'a ba ta hannunmu, tilastawa ba ta mu bace, illa iyaka dai mu ba da shawara iya abin da muka fahimta. Akwai zarge-zarge masu ƙarfi da suke bayyana alaƙar ka da matar Lawan. Ta furta da bakinta ta abin nan, to ai an san cewa can baya lokacin tana ba matar kowa ba ce, ka neme ta da aure, Allah bai hukunta za ka aure ta ba. To shi Allah ya san ka, ya san wanda ya aure ta, sai ya hana ka, ya bata, ya bashi. To me isa Allah ya haka ba mu sani ba. To abin da yake tsakani shine mu yi haƙuri mu da Allah ya raya, ya ba mu rai, ya ba mu lafiya, muke tsakani. To mu yi haƙuri da abin da ya hukunci a kai. Don haka ba ni son wannan abin ya yi nisa, kuma ba ni son ya nan gaba ya zama wani abin surutu, domin nan musamman al'ummarmu ba sa yafa irin waɗannan abubuwa ko masu kama da su. Idan wannan ta fasu nan gaba, in za ka haifi garin nan, wallahi wani sai ya goranta musu. To wannan ne ba na so ta biyo bayan ka. Maganan nan ta mutu, ka yi haƙuri, nemi gurin Allah, yana sane da kai, baya mantuwa. Don haka ka bar wannan magana, ka daina, kar ka ƙara kula su. Haka Allah yake so, ba matarka ba ce. Ya Allah, kai da kake sa ran hurul ini, kai da kake sa ran hurul ini, ko kana yankewa kanka cewa ba za ka shiga aljanna ba ne? Babu, la taqnatu min rahmatillah. Da haka babu wanda yake, in dai ka yi imani da Allah da manzancin manzan Allah, kuma ka tsaya akan bin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kana aikata musulunci ta kan ta yadda ya fito ta kan doron harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to baka da wata matsala. Aljanna in Allah da zaka shiga, dan Allah baya saba alƙawarinsa. Amma abin da ake gudu, idan saɓuɓɓuka suka yi suna rikita mutum, su rikita bayansa. Don haka bani son wannan ya faru. Kuma tunda ta zama matar aure, ai ta sa hijabi, ta fi ƙarfin kowa. Umarnin ta ga kan iyayenta ya fita, yana kan mijinta. Ciyar da ita da tufatar da ita da bata lafiya da komai yana kan mijinta, ya sauka da kan iyayenta. Don haka mijinta ya fi babanta ƙarfi, in ba magana ta gado ba, sai in wani cutarwa ta shigo. Haka ka yi haƙuri, ka daina. Kuma don Allah wannan magana ba na son wani mutum ko wani mahaluki ya sake maimaita ta a kanka. Inda na baka nasihar nan, ina roƙon Allah ya sanya nasihar ta shiga cikin ranka, don la'allakum turhamuna aka ce. To da Allah da annabi ina ba da shawara ka yi haƙuri. Yawwa.
To, malam ka gama?
Ina gama, iyaka abin da zan iya faɗa kenan.
Yayin hijabi shi ke sanya ka gane rayuwa. Kana cikin duhu tabbas ba kai ba zuwa can ganuwa.
Duniya za ka duniya za ta zama. Mutum ka gaya mar gaskiya ya ji ba haka ba. Matar aure a cikin hijabinta, amma wasu suna nema su yage shi. Musulmi yana ƙoƙarin kamanta musulunci, waɗansu suna kawar da shi. Mutane suna rushe makabarta su yi gida, su yi waɗansu abubuwan da bai dace ba. Mutane suna rushe masallatai su gina waɗansu abubuwa da bai dace ba ko su gina kasuwa. Ƙiri-ƙiri an ɗaure wa rayuwar duniya gindi. Mai ƙarfi ya ci daga hannun rarrauna, mai mulki ya ƙwace abin hannun talaka. A ji tsoron Allah, wallahi wannan rayuwa ba tamu ba ce.
Waye kai? Banza kake a wajena. Wallahi ba na ganin kima ka da darajarka, a banza nake ganin ka. Na yi da na sanin kasancewa ka abokin rayuwata.
Ni kake gaya baka ganin kimata da darajata? Na san dalilin da yasa kake gani na a banza. Saboda bani da komai, bani da abun hannu. Amma lokaci na zuwa da za ka ga kimata da darajata. A banza? Ni ne a banza?
Karka sa ranka a inda ba za ka ga daidai ba. Komai za ka yi ka dangana wa Allah ka ga daidai. Shi rabon kwaɗo baya hawa sama sai hannun meshi. Komai ka ƙaddara Allah ke yi, ba wani bawa ba lokaci.
Wato ki kwantar da hankalinki, akwai wani aljani a can dajin garinmu wanda ake masa laƙabi da mai madubin arziki. Na tabbata idan kuka je wajensa zai haska wa mijinki inda arzikinsa yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe kika bari kika rasa imaninki? Dama haka kike? Wallahi na yi da na sanin ma ni saninki a rayuwata. Nayi da na sanin sakar miki jiki da ni har kika saba da ni, har kika zama ƙawata ta sirri. Wallahi ban san haka kike ba. Don haka daga yau babu ke babu ni, kar ki ƙara taka ƙafar ki shigo cikin gidana. Kar ki ƙara rabar inda nake. Wa iyazu billah. Ba na sanar da ke cewa ba na buƙatar ki a cikin rayuwata? Na gaya miki dan girman Allah kar ki ƙara shigowa cikin gidana. Saboda kwata-kwata sanin ki a cikin rayuwata ba alkhairi ba ne ba. Ya kike ƙoƙarin dole sai kin dora ni akan wata turba wacce ni ba akan ta nake ba. Dan Allah kin ga tana kika biyo ki kama hanya ki fita daga cikin gidan nan.
Kar ki manta fa ke fa ƙawata ce.
Ƙawa. To ai ƙawa da mutumin da zai dora ka akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kake ƙawanci, ba akan mutumin da zai dinga ƙoƙari dole sai ya sauke ka daga kan tafarkin da kake na daidai ba. Ke ba ƙawata bace, ni ma ba ƙawarki bace ba. Baki san ni ba kuma ban san ki ba. Dan Allah ki fita. Haba, mutum ya dinga ƙoƙarin dole sai ya dora ka akan wata turba ta daban. Allah ka kiyashe mu.
Na rasa ya zan yi, na rantse sai na samu kuɗi.
Ba dan komai na biyo ki ba, na biyo ki ne domin ki taimaka, ki nuna min dajin da aljani madubi yake. Na tabbata da cewa in na je wajensa kamar yadda kika faɗa, zai yanke min baƙin ciki da takaici wanda na daɗe a cikinsa.
Na amince zan nuna maka, amma kuma a bisa sharaɗi guda ɗaya.
Wanne sharaɗi ne? Gaya min sharaɗin.
Ka amince za ka yi ta biyu da ni idan ka samu biyan buƙata?
Na amince, matsawan na fita daga cikin hali na ƙaƙa na kai Na samu arziki a hannuna, zan yi tafi da ke.
Na rasa ya zan yi kuɗi, ni zan so na yi kuɗi, komai zan in samu kuɗi shine burina. Kowace hanya ce za na bi ta don na yi kuɗi. Na kamu, na rasa ya zan yi, na rantse sai na samu kuɗi. Hijabi ka yaye, hijabi ka buɗe, na gane halin da nake ciki.
Ina so idan ka fita, in baka samu ba, dan Allah dan Annabi ka dawo. Saboda bana son ka ciyar da kanka da haram, ni ma kuma ka ciyar da ni da haram. Na fi so ka bari mu ji da yunwar duniya, na tabbatar insha Allahu Allah zai wadata mu ranar lahira.
Wannan magana da kika gaya min, na ji ta ne a nan kuma zan bar ta ne a nan. Me ake da wannan duniyar da ba a ganin ƙiman mutum da darajarsa matsawar ba shi da kuɗi? To bari in gaya miki, hanyar da nake bi ba zan canza ba. Duk yanda za a yi in samu abin duniya, to zan bi wannan hanya domin na ga na sama wa kaina abin duniya. Wannan hanyar ita kaɗai, ita kaɗai ce za ta sa a ga darajata da ƙimata.
Komai ka ƙaddara Allah ke yi, ba wani bawa ba. Lokaci guda rayuwa za ta sauya, ba mai hanawa. Allah shi ke azurta ba wani ba.
Lawan, gaya mun me tunaninka da za ka nunawa ko kuma ka fahimtar da ko ka tsaya a tsayin daka cewa matarka ba za ku aure ba saboda me?
Allah gafarta malam. A lokacin da na aure ta, ina da abin da zan riƙe ta, kuma sannan tattalin arzikina yana gudana kamar yadda ya kamata. Amma a yanzu tattalin arzikina ya karye. Sannan tattalin arzikin ƙasar da nake taƙama da ita shi ma ya shiga wani hali. Wannan dalili ne ya sa a kullum nake ce mata mu rabu ko kuma kada mu sake mu samu zuri'a. Malam, na san cewa Allah zai tambaye ni yadda na haifa ko ɗan da na haifa wacce kulawa na bashi. Allah gafarta malam. Mun tsinci kanmu a cikin wata rayuwa wadda matsawar baka da kuɗi ba a ganin ka da ƙima ko daraja, rayuwar ma gagararka take.
Shi ne dalilinka? Yanzu ya kamata a ce mutum ya bar gaba domin baya. Yaya tunaninka yake zama wani tunanin a rusa gaba don a gyara baya? Ai baya ka wuce ta, gaba ka dosa. In bayan in gaban ta lalace ina zaka kuma? Daban kwale kenan fa. To abin yi masa mummunar fahimta kai. Da farko an ce auren ma sai kana da ikon riƙewa za ka yi. To ai kayan yanzu kuma abin da za ka haifa na 'ya'ya bayanka ne ko ku haƙƙin cinsu da tufatar da su yana wuyanka ne? Ka sani ciyar da kankin kanka ba zai yiwu a gare ka ba sai Allah ya yarda. Kuma in ka tsaya a wannan matakin ko a wannan tunanin, To ka rushe hadisai da yawa da ayoyi. Kana so ka gaya mu me? Talauci? Ko ba kake so ka gaya ba? To na aya guda ma ta sauka ko a cikin Isra'ila. Allah yake cewa nahnu narzuqukum wa iyyahum. Mu muke arzurta ku. Ce kar ku kashe 'ya'yanku don tsoron talauci. Mu muke arzurta ku da su. Ba ku ba ne. Duk mutumin da Allah ya baka a ƙarƙashin ka zai baka abincinsa, zai baka abin shansa, zai baka tufafinsa, zai baka yadda za ka yi tasarrufinsa, sai dai ka ƙi kawai. Wannan farko kenan. Na biyu kuma, me za ka ce dangane da umarnin manzon Allah da yake cewa ku yi aure don ku samu zuri'a? Zan yi amfani da yawan zuri'a al'umma tara na gobe kiyama. Me za ka ce dangane da wannan nasin? Kuma da me za ka alfahari a ce yanzu ka a cikin zuri'a ka haifi masu bautawa Allah tsakani da Allah? To ɗa yana daga cikin ni'imomin duniyar da in ka mutu ka bar duniya yana da rai, ka ɗanka nagari yana da rai, shine zai dinga yin ayyukan da za su dinga samun ka a ranar gobe kiyama. Ko wata rijiya ko wani makaranta ko ɗalibin da ka koyar da ilimin addini ya ɗauka yake amfani da shi, kai ka koya mar ko yake koyarwa, to wannan duk ladan zai dinga tafiya a gare ka. Amma duk wani abu naka ne ya yanke in ka mutu, sai in kana da ɗan nagari. To ka ƙi haihuwar ɗan kuma ka ce ba za ka haihu ba. So kake in ka mutu an yanke, ba wani abu da za ka dinga ji a akawun ɗinka ranar gobe kiyama? Wannan ƙazamin tunani ne. Idan ba za ka iya aure ba ne, idan ba ka da ikon yin aure, ka yi yadda za ka yi ka yi aure, duk yadda za ka yi ka yi aure saboda ka kare mutuncinka. Idan mutum yana da sha'awar aure bai yi auren ba, ai sai ya faɗa cikin haɗari. To maganganu akan waɗannan da yawa, da haka tunaninka ya yi karo da hadisai da yawa, ya yi karo da ayoyin Alƙur'ani da yawa. Haka wannan tunanin ka daina. Hasali ma dai ka koma ka tuba ga Allah, ka waiwayi matarka. Allah shi yake ciyarwa, shi yake shayarwa, kuma shi zai ba da arzikin. Duk wannan tunaninka na banza ne. Shugabanninka allolinka ne? To ka gyara. Ai ka fahimce ni. Ka gyara. Allah shi.
Yanzu Allah gafarta malam, duk abin da ka faɗa na ji kuma na yarda da shi. Amma tambaya ta a gare ka, za a iya rayuwa babu kuɗi a wannan zamanin da ɗanɗanon aminci ya gushe?
Allah sauwaƙe, Allah sauwaƙe. Duk zancen da na faɗa ka danna masa wuƙa kenan. Abin da ake nuna maka da aka haife ka da kuɗin ka zo, riga ba ka da ita, haka aka haife ka tun duk. Gashi kuma ka kai wannan shekarun, kuɗin ne suke raya ka? Wannan shirme ne do Allah. Duk sanda mutum Allah ya so ya raya shi zai raya shi. Ka manta Allah shine yake fitar da matacce daga cikin mai rai, yake fitar da mai rai daga cikin matacce. Shine wanda yake rayawa kuma ya kashewa. Hasali ma tun cikin suratul Tabara yake ce allazi khalaqal mauta wal hayata. Ita kanta mutuwar shi ya halicce ta, ya ce kuma shi nan shi ya halicci rayuwa. Da haka komai biyadihi. Ka gyara wannan tunanin naka.
Ina so ka sani cewa duk wuya duk rantsi ina tare da kai, ba zan taɓa guje maka ba. Wahala ko wani matsi na rayuwa ba zai taɓa sawa na ƙaurace maka ba.
Ina so ki sani, ni ba zan iya rayuwa cikin ƙunci da wahala ba. Kuma na ƙudurci aniya akan cewa sai na guje wa talauci duk nisansa.
Don haka ki canza magana, saboda bata samu gurbi a cikin zuciyata ba.
Allah shi ke azurta ba wani ba. Allah shi ke talauta ba wani ba. Haƙuri shi ke sawa mutattar ba wai ba. Rabonka ya tsaga ba mai hana ka.
To yanzu kai wannan yaron da ka dage akan bakan cewa sai ka yi tafiyan nan, ka fa sani in ƙara tunatar da kai abin da ka sani ne. Shi zafin nema baya kawo samu. Kuma idan bawa har yana raye bai tabbatar da cewa an canza mai halitta ba idan har bai koma ga Allah ba. Saboda haka ka kula da irin waɗannan maganganun da nake gaya maka.
Hajiya, duk na ji abin da kika gaya min, amma ina so ki sani akwai arzikin da yake riskarka, akwai kuma arzikin da sai ka je inda yake. Alamu suna nuni da cewa wannan tafiyar da zan yi, zan je na riski arzikina wanda na daɗe ina nema. Kuma ina so ki sani Hajiya, yanayi ne muka tsinci kanmu wanda matsawar baka da kuɗi to baka da ƙima, baka da daraja a idon kowa. Zan je na nemi kuɗi ne ba don komai ba, domin na samu ƙima da daraja a idanun mutane. Domin mutane su kalle ni da ƙima bayan a yanzu da bani da komai, ba wanda yake ganina da ƙima, ba wanda yake jin maganata, ba wanda yake ganin cewa ni wani ne. Kowa ganina yake a banza saboda bani da abin duniya. Matsawar na samu abin duniya, da ke da ita da duk wanda ya shafe ni, za a kalle shi mai ƙima da daraja a idanun mutanen duniya.
Iko sai Allah.
Kullum abin da yake cewa kenan Hajiya. Na gaya mishi cewa shi arziki duk inda kake rabonka to sai ya zo ya same ka. Amma ya ƙi fahimta. Don girman Allah Hajiya ki hana shi wannan tafiya.
To kana dai ji, kana jin abin da iyalinka take faɗi. Yanzu da ka dage akan wannan tafiyar baka tunanin idan ka tafi a wani irin hali zaka batta?
Hajiya, wannan tafiya babu makawa sai na yi ta. Don dukkanin alamu suna nuni da cewa matsawan na yi wannan tafiyar to zan riski abin da na daɗe ina nema.
To, shi fita daga cikin hali lokaci ne. Idan Allah ya ce lokacin ya yi sai ya fitar da kai. Amma tun da ka dage shikenan babu komai. Ke sai ki haƙuri. Kai kuma Ubangiji Allah ya ba da sa'a abin da aka je nema, Ubangiji Allah ya sa a dace. Abin da za a ce da shi kenan.
Na gode da wannan addu'ar da kika yi min. Daman ita kaɗai nake nema daga gare ki.
Ina za ka je? Me za ka je ka yi a wajen aljani madubi?
Zan je neman arzikina ne. Abin da na daɗe ina nema tun da na zo duniya ba mu haɗu da arzikina ba. Kuma an tabbatar min da cewa aljani madubi in na haɗu da shi zai sada ni da arzikina. Na je wajen manya-manyan malamai da dama. Na je wajen manya-manyan bokaye. Sun kasa matso da arzikina kusa. Aljani madubi an tabbatar min da cewa zai matso min da arzikina kusa da ni.
Ya kake ƙoƙarin janyo da nesa kusa? Ka yi haƙuri ta taho da kanta.
Ban gane na ji tsoron matso da nesa kusa ba.
Bari na baka labari. Ƙilan ka gane. Hello? Lafiya lau wallahi. Kina ina? Wallahi to dama na riga na shirya ke kaɗai nake jira. A'a na shirya ke kaɗai nake jira gani nan bari na zo gani.
Shi na samu kuɗi, amma ba ni da kwanciyar hankali. Wallahi gara rayuwana na baya da wannan rayuwar da nake ciki.
Ai ba irin shawaran da ban baki ba, kika ce ke sai kin yi kuɗi. Yanzu ina amfanin arzikin naki?
Jiran ki nake. Ina son yau na gana da ke a shimfiɗata, don haka ki je ki sallame ta ki zo.
Me zai hana mu bashi sai wani lokacin?
Kin manta da alƙawarin da kika ɗaukar mana a yayin da muka sada ki da arziki?
Ban manta ba.
Kina so ne ranmu ya ɓaci?
Ka yafe min, ba haka nake nufi ba. Yanzu zan je na sallame ta.
Me yake damun ki ne?
Babu komai.
Ya za ki ce min ba komai, kin je kin tsaya kina ta magana ke kaɗai.
Na ce miki babu komai. Ni tafiya zan.
Allah ya sauwaƙa.
Hello Muktar, kana ina? Dan Allah dan Annabi kai maza ka zo a sabon gidan da ban gama ba. Ina nan wajen. Dan Allah ka taho. Muktar, mu juya, na fasa.
Lafiya?
Na fasa, kawai mu juya.
Kin fasa? Kin fasa abin da kika yi niyya kika ce.
Na fasa. In har ba za ka bar ni ne rayuwa ta ni kaɗai ba, wallahi na fasa.
To ai ko kin ɗauko ruwan da zai tafi kanki.
Hajiya, wai me ke damun ki ne? Lokuta da dama kamar hankalinki baya jikinki.
Ya aka yi ka san haka?
Dole zan fahimta domin hakan ya faru ne mabambantan lokuta. Hajiya, na rasa gane dalilin da yasa kike kasancewa cikin damuwa a lokuta da dama. Allah ya baki rufin asiri da kwanciyar hankali. Menene kuma zai dame ki a duniya?
Ni ma tambayan da nake wa kaina kenan a kullum.
Ban gane ba.
Ba za ka gane ba.
Amma kuma ya kamata in gane.
Kai dai ka taya ni da addu'a.
Na zo in raka ki ne duk inda za ki je.
Ba sai ka raka ni ba.
Me yasa kake bibiya ta?
Kin manta da cewa ni abokin arzikinki ne? Saboda haka ya kamata duk inda za ki je in bi ki. Ko kina so arzikin da kika samu ya guje miki ne?
A'a, ba na son arzikin da na samu ya guje min, amma don Allah ka bar ni.
Ba zan bar ki ba har sai ranar da numfashinki ya ƙare.
Tunda har ba za ka daina bibiya ta ba, to zan fasa abin da na yi niyya. Ka ga tafiya ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ina so ki sani wannan kalmar ba za ta amfane mu ba daga ni har ke, domin mun kauce wa tsarin kalmar. Kuma ina so ki sani duk wanda ya bar Allah, Allah zai bar shi. Duk wanda kuma ya riƙe Allah, Allah zai kasance tare da shi. Ni da ke mutu ka raba. Gwanda ma ki kwantar da hankalinki, domin wannan tashin hankalin ba zai amfana miki komai ba.
Aljani madubi, alƙawarin da muka yi da kai, to gashi na zo gare ka. To bari na shigo.
Ba za ki taɓa samun kwanciyar hankali ba tun da kin shiga layin mushrikai, wanda Allah da manzansa suka tsine masa. Ke da samun kwanciyar hankali sai kin bar tafarkin ƙarya kin koma ta gaskiya.
Ban gane abin da kike nufi ba.
Ai ba za ki taɓa ganewa ba, amma ki sani daga yau babu ni babu ke.
Me yake tafe da ke, abokiyar rayuwata? Domin ba ni da wani buri illa na ga arzikinki ya ci gaba. Saboda haka duk abin da kike tafe da shi, ki gaya min, ni kuma zan miki shi.
Bana buƙatan komai daga wajenka. Abin da ka bani ma, so nake ka karɓi kayanka. Ka rabu da ni. Wallahi rayuwata ba ta tafiya da daɗi. Wallahi rayuwata ta baya ta fi daɗi akan rayuwar da nake ciki a yanzu. Don haka ka karɓa arzikinka. Ni zan haƙura in zauna a yanda nake.
Ba zai yiwu ba. Kin manta na gaya miki idan aka shiga ba a fita? Saboda haka wannan ba magana ce mai yiwuwa ba. Ki tafi ki bani waje.
Alamu suna nuna cewa idan ban haƙura a duniya ba, tabbas haka zan zo duniya a banza? Na koma a banza. Yanzu menene amfanin arzikin da na samu? Ina ji ina gani in gagara samun kwanciyar hankali da natsuwa? Da ina bacci, yanzu ba na yi. Ga shi a yanzu a rayuwata ba ni da kwanciyar hankali, ba ni da sukuni ko kaɗan. In ce kawai na haƙura ya karɓi arzikin nasa kawai ya fi.
Allah shi ke talauta ba wani ba. Haƙuri shi ke sawa mutum tarbo ba wai ba. Rabonka ya tsaga ba mai hana ka.
Ka ji abin da ya faru da ni.
Allah gafarta malam. Labarinka na samu, kuma an tabbatar min da cewa aikinka kamar yankan wuƙa yake. Allah gafarta malam. Na zo wajenka ne ka sada ni da arzikina. An ce kana sada ɗan adam da arzikinsa.
Bawan Allah, yau ka sadu da arzikinka. Za ka yi arziki irin na ɗan ƙaruna, ko ma in ce maka fiye da na ɗan ƙaruna. Abin da nake so da kai, ka shirya mu je in sada ka da arzikinka. Ni zan sada ka da arzikinka.
Ai a shirye nake malam. Duk inda ka ce in bi ka, zan bi ka. Matsawar za ka sada ni da arzikina wanda na daɗe ina nema ban san inda yake ba.
To ɗana, mun zo inda zan nuna maka inda za ka samu arzikinka. Nan za ka bi. Idan ka bi nan cikin dajin nan, ka yi ta tafiya. In ka je za ka tarar da wasu tarin bishiyoyi. Sai ka duba a cikin bishiyar wacce ce tafi kowacce girma. In ka samu wacce tafi kowacce girma, to ka duba jikinta, za ka ga wata jaka. Wannan jakar a cikinta arzikinka yake. Sai ka ɗauko ta sai in nuna ma shi. Ka je, je ka.
Allah gafarta malam. Na yi tafiya mai nisan gaske, kuma na je na ga wa'innan bishiyoyi, kuma na ga jaka a rataye a tsakiyar bishiyar, amma hannuna ya kai gare ta. Na ji magana gabas da yamma, kudu da arewa, an dakatar da ni, an ce kada in ɗauka. Allah gafarta malam, ban samu nasara na ɗauko wannan jakar ba. Yanzu menene makomata?
Ɗana, makomaka ka koma wajen wannan bishiyar. Baka da arziki a duniyarka. Dan baka koma gindin wannan bishiyar ka ɗauko wannan jakar ba, babu arziki a duniya a gare ka in ba wannan jakar ba. Koma.
Malam, akwai ƙalubale da dama da na fuskanta a yayin wannan tafiyar tawa.
Baka da wani arziki, kenan baka buƙatar arzikin. Kenan baka buƙatar arzikin.
Ina buƙata.
Ka koma. Ka koma. Ni na sallame ka haka.
Koma kawai zan yi. Koma kawai zan yi.
Me kuma ya faru?
Kawu haɗa kayan shi ya tafi, ya ce wai shi ya je neman arzikinsa. Wai shi ba zai ƙara dawowa ba.
Shikenan? Eh?
Ai shi ba zai iya zama a nan.
To ya haƙuri. Don Allah daina kuka, share hawaye. Share hawaye. Shin kukan nan zai dawo da shi? Abinda nake so in baki shawara. Wancan da nace da ke ki haƙuri ko? To yi haƙurin. Ba wurin an neman arzikin sai ta ba? To ki haƙuri. Da je idan Allah ya man mawafaƙa suka haɗu da arzikin, to za ki ga ya dawo da shi, arzikin zai dawo da shi, ko shi ki dawo da kuɗin da arzikin da yake haifari. Idan Allah bai ƙaddara masa arzikin ba, wallahi haka zai bilimbituwarsa ya gama ya dawo. Abin nan na Allah ne, shi ike yi, shi ike ba wanda ya ga dama a san da ya ga dama, kuma ya karɓe daga hannun wanda ya ga dama a san da ya ga dama. Don haka ke ki tsaya gurin Allah. Idan Allah bai kaddara ma arziki ba zai ba. In ko Allah ya kaddara mar zai yi, ko da gobe zai mutu kuwa. Amma dai ke ki yi guzuri iri-iri, kuma ki ƙara sa wa kanki hijabi. Abin da nake nufin mata aure ce ke, to ki ƙara tsare kanki, ki ƙara yin haƙuri, ki kuma miƙa wa Allah lamarinki, ki zauna tsawon lokacin da shari'a ta baki. Idan mun ga da cuta sai mu gyara matsalar. Kin gane? Wani ma fa sai yana kan makara arzikin nasa yake zuwa. Yara sai su mora. Eh, Allah ya ba mu. Za ki tafi, za ki je, za ki tafi.
Na gode. Na gode.
Ya malam. Wane mutum?
Jabi, jabi. Na rasa ya zan yi kuɗi, ni zan so na yi kuɗi, komai zan in samu kuɗi shi ne burina. Kowace hanya ce za na bi ta don na yi kuɗi, na kamu.
Allah gafarta malam. Allah ya bani nasara. Na ɗauko wannan jaka. Duk da na sha gwagwarmaya, na haɗu da ƙalubale kala-kala a yayin ɗauko wannan jaka. Amma na samu nasara. Ga jakar yanzu a hannuna.
Ina taya ka murna.
Na gode malam. Allah gafarta malam. Tun da na ɗauko wannan jaka, ban yi yunƙurin buɗe ta ba, saboda ban san komai akan matakin yadda za a buɗe ta ba. Allah gafarta malam. Kai ne ka san yanda za a buɗe wannan jaka, a ɗauko wannan arzikin a sada ni da shi.
Wannan arzikin da yake cikin wannan jakar
Nawa ne malam, nawa ne.
arziki ne na duniya, arziki ne na lahira, arziki ne na barzakh, arziki ne na tun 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 tuntuni, arziki ne wanda yake zancen Allah ne ƙadimi, wanda ya aiko mala'ika Jibrilu da shi. Mala'ika Jibrilu ya sanarwa da annabi shi daki-daki. Al'umma suka yi tamassuki da shi, suka yi riƙo da shi. Ba ga kai ba,
Yawwa, a gare ni dai malam, a gare ni.
wannan arziki ba ga wani ba. Wannan arziki duk halittar Allah ta tattara a cikinsa. Kuma wanda duk ya riƙo da wannan abin da yake cikin wannan jakar, to ya yi riƙo da igiyar da lamfisa malaha, ya yi riƙo da igiyar da ba ta yi ciza ba ballantana ta tsinke. Wanda ya yi aiki da abin da ke cikin wannan jakar ya yi aiki da gaskiya. Wanda ya yi alƙalanci da abin da yake cikin wannan jakar ya dace. Ala ayyi hal, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam
Sannan.
ya gaya mana wannan littafin wanda duk ya riƙo da shi akan kowace hanya ce sai ya samu najati. Arziki da nace zaka samu arziki ne irin arzikin Abdurrahman bin Auf,
Allah gafarta malam. Shi ma mashahurin mai kuɗi ne kenan.
mashahurin mai kuɗi ne irin na Allah. Ba komai ne a cikin wannan jaka ba Zancen Allah ne, Alƙur'ani ne, arzikin duniya ne, arzikin lahira ne. Shi Abdurrahman bin Aufin ya riƙa, Allah ya mai da shi mai arzikin da ba a taɓa yin mai arziki irinsa a duniya ba. Wanda lokacin da Abdurrahman bin Aufin ya koma ga Allah, aka sa dundurusu da diga ana haƙa diamond da gold wanda itare a turakarsa, sai da hannun mazajen da suke saraye kanta. Matansa huɗu, kowace sai da aka bata dinare 80,000 tumunin ta kabata. Abdurrahman bin Auf, manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da aka ji Alƙur'ani a bakinsa, shine ya ce mata Allah Ubangiji ya yi maka arzikinka na duniya, Allah ya kula da arzikinka na duniya, in ka je lahirarka kuma ni ne. Allah Ubangiji ya mai da shi haka. Wannan littafi da yake cikin wannan jaka shine Alƙur'ani, shine arzikin duk da ne magana a kansa, babu irinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ja'a yawmul qiyamati, wannan Alƙur'ani zai zo ranar alƙiyama, zai yi ceto ga waɗanda suke ɗauke da shi, shi Alƙur'anin kansa, shi Alƙur'anin kansa. Kai bawan Allah, bari in gaya maka, wallahi summa tallahi, mutumin da yake karanta wannan littafin, ubansa ko uwarsa ko kafirai ne, ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da manzon Allah ba, ran da yake san da yake karantawa, a san da yake karantawa, Allah Ubangiji ba zai musu azaba ba. Babu arzikin da ya wuce wannan.
Wannan zancen aka yi ta gaya min tun daga kan mahaifiyata zuwa limamin unguwarmu, ya tabbatar min da cewa in na riƙe wannan littafin zan riski arzikina. Ni kuma gani nake gangan ne, ashe dai inda na bari ma gaskiya ce.
Bisalam.
Shi rabon kwaɗo baya hawa sama sai hannun me shi. Komai ka ƙaddara Allah ke yi, ba wani bawa ba. Lokaci guda rayuwa za ta sauya, ba mai hanawa. Allah shi ke azurta bawa, ba wani ba. Allah shi ke talauta bawa, ba wani ba. Haƙuri shi ke sawa mutar ba wai ba. Rabonka ya tsaga ba mai hana ka. Hijabi, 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 hijabi.
Sarauniya TV, tashar al'umma.